Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da kasance a wannan lokaci. A yau insha Allah tashar namu ya kawo muku wata hikaya mai ɗauke da darasi game da zaman duniya. Hikayan Balaraban ƙauye mai karamci. Kashi na ɗaya. Wani matashi karimi mutumin ƙauye ya kasance tare da mahaifiyarsa kaɗai, ba shi da uba. Sai da yawa takan ce masa kada ka yarda ka yi abota da mai niyya biyu. Duk sanda ya ji ta ce masa haka sai ya ce to kuma ya zan yi in san shi? Sai ta ce masa in dai shi ne to zai faɗa maka da bakinsa. A kwana a tashi ranar sai mahaifiyarsa ta rasu. Ya zauna bayan ta rasu shi kaɗai a gida, babu walwala da nishaɗi, babu mai bashi shawara a rayuwarsa. Sai kurum ya yanke shawaran ya sayar da gidansu ya shiga duniya, domin kuwa zamansa a garin yana jefa shi cikin damuwa. Da ƙarshe ya sayar da gidansu, ya sayi raƙumi da makamin faɗa saboda hatsarin daji. Sauran kuɗinsa kuma ya ɗaure su a cikin tsumma, ya nannaɗa su a cikin kayansa, sannan kuma ya ɗora raƙuminsa kayan, ya yi addu'a, shi kuma ya hau. A kwana a tashi yana cikin tafiya har ya fita daga yankinsu ya shiga sahara. Bai yi nisa ba sai ya gamu da wani abun al'ajabi, mutum a kwance cikin jini yana kusa da mutuwa, an karya masa ƙafa, sannan ga zazzafar ƙishin ruwa tana azabtar da shi. Ko da wannan karimin bawan Allah ya ga haka sai ya duro daga kan raƙuminsa, ya rungume shi yana karkarwa, ya ce malam lafiya? Cikin gaggawa ya ba shi ruwa, ya yaga rawaninsa, ya ɗaure masa ƙafarsa karyayya, ya goge masa jini da kuma ƙasa, sannan ya ɗora shi bisa raƙumi ya hau suka ci gaba da tafiya. Wannan matashi ya dubi wannan bawan Allah cikin tausayi, idonsa cike da hawaye, ya ce malam faɗa min abin da ya faru da kai. Sai wannan mutumin ya juyo da fuskansa kaɗan ya ce masa ai yaƙi ne haɗa mu da wata ƙabila, daga ƙarshe suka yi nasara a kan ƙabilarmu, suka kashe wasu sannan suka kame wasu, tsammanin ma ba zan rayu ba suka jefar da ni a hanya suka yi gaba da sauran. Musamman ganin cewa a karye nake, to shine cikin taimakon Allah ba su jima da ɓacewa ba sai na hango ka, ka tunkaro ka same ni. Ya ce wannan shine takaitaccen labari na, kai ma don Allah ka bani labarinka domin ka yi min karamci da babu wanda ya taɓa yi min. Ka taimake ni a lokacin da nake cikin tsananin buƙatar taimako. Da jin haka sai wannan matashi ya sake tausaya masa, sannan ya goge hawaye daga fuskansa karo na uku, ya shiga bashi labarin rayuwarsa da labarin mahaifiyarsa, da kuma cewar shi ma yanzu ba shi da kowa sai raƙuminsa da takobinsa da sauran kuɗinsa na gidansu da ya sayar. Sannan ya ce sai dai wata magana ɗaya da ba zan manta da ita ba ita ce, mahaifiyata tana yawan gargaɗina da cewar kada ka yarda ka yi abota da mai niyya biyu. Ko da jin haka sai wannan karyayyen mutumin ya waiwayo ya ce masa ai ni ne mai niyya biyu. Zan ci gaba insha Allah, ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha mai albarka insha Allah har mu kawo muku ƙarshen wannan hikaya ta Balaraban ƙauye mai karamci. Da ku Zainab Musa Usman ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.